Shirya mana wasu muhimman labarai wanda suka ja hankalin al'ummar Nijar a ranar yau Litinin, labarai wanda suke da alaƙa kai tsaye ga rayuwar yau da kullum ga al'ummar mu na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a tashar Zinder TV Pentcat. Gwamnatin Nijar na shirin ɗaukar wani babban mataki a kan duk wani ɗan Nijar wanda zai tura kuɗi cikin ƙasar da sunan kasuwanci ko kuma wasu abu makamancin haka, na ɗaukar babban kaso a kuɗaɗen da zai tura ta asusun ajiyar shi ko kuma asusun biya. Za mu yi ƙarin bayani a kai duk da cewa dokar bata fara aiki 100% ba. Gwamnatin CNSP ta sauke lasisin wasu direbobin manyan motoci wanda suka ki amsa kiran gwamnatin domin kai ma ƙasar Mali ɗaukin gaggawa lokacin da ƙasar ta faɗa cikin ƙaramcin mai a watan da ya gabata. Kowa ya sani ƙasar Nijar da ƙasar Mali maƙotan ƙasashe ne wanda suke amine na kuta da kuta, musamman ma a halin yanzu wanda gwamnatin ta kira wasu direbobi wanda aka san su da aikin safara na mai daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa wasu wurare da ake buƙata, sai dai bisa tsoro da kuma abin da suke gani, ganin cewa kasada da rayuwa ne, suka ki amsa kiran na gwamnatin CNSP kamar yadda suka bayyana. Gwamnatin kuma bayan da ta tsawaita bincike a kai ta gano direbobi da wasu mutanen da aka kira suka ki amsa wannan kiran. Daga bisani kuma gwamnatin ta ɗauki mataki na sauke lasisin tukin su a ƙasar gabaki ɗaya, wanda za mu iya cewa wannan martani ne wanda gwamnatin ta yi na kan nuni da cewa dole ne duk wanda suke aiki a cikin ƙasar su zamanto masu biyayya da umarnin gwamnati, kuma wannan ya zamanto izina ga sauran 'yan baya wanda kuma suka amsa kiran. An yi yabo da jinjina a matsayin su na jarumai wanda suke da yanayi na kishin ƙasa da kuma son ganin ƙasa ta ci gaba, inda gwamnatin ta yaba da abin da suka yi. Haka zalika, a sanarwar da aka fitar an bayyana sunayen wasu daga cikin direbobin wanda bisa tsari na doka ba za mu iya kiran sunan kowa ba, sai dai batu na gaskiya direbobin da aka sauke ma lasisi suna da yawa, kuma wannan ya yi nuni da cewa akwai mutane da dama wanda ba su amsa kiran na gwamnatin CNSP ba, inda ake zargin su da mara ma makiya ƙasashen AES baya, musamman ma a lokacin da ƙasashen suke buƙatar taimako da tallafi, duk da cewa gwamnatin ta bayyana musu cewa da tawaga ta musamman ta jami'an tsaro za a yi tafiyar, ba wai su kaɗai ba, sai dai suka ce sam su wannan abu ba zai yiwu ba. A ci gaba da jinjina da kuma nuna farin ciki bisa jajircewar da jami'an tsaron Nijar suke wajen kare ƙasa da sadaukar da rayuwarsu da suke yi. Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda, yana ci gaba da ziyara ta musamman a sansani na jami'an tsaro da suke wuri daban-daban a faɗin jihar. Tafiya ta musamman wadda yake da tawagar shi ba don komai ba domin nuna ma jami'an tsaro irin soyayyar da yake akwai tsakanin shi da kuma su. Haka zalika da isar da saƙon shugaban ƙasa mai daraja Janar Darme Abdulrahman Tchiani a gare su, da jinjina musu bisa sadaukarwar da suka yi a wajen kare ƙasa da kuma ba da gudunmawa 100% domin ƙasa. Wannan tafiya dai za mu iya cewa wani sabon salo ne shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya samar, wanda yake tada kowane gwamna na jihar ce ya yi yawo a cikin jihar ba don komai ba domin ya ringa halartar wurare daban-daban, kwamfanyoyi ko sansani na jami'an tsaro a duk inda suke a faɗin jihar. Ba don komai ba domin ƙara ma jami'an tsaron ƙarfin gwiwa da nuna musu cewa shugabannai na ƙasa a duk inda suke hankalinsu yana kansu, da kuma jin buƙatunsu da sauraro da kuma yin abin da ya kamata wajen ganin cewa an yi duka abin da ya kamata wajen tabbatar da ci gabansu da ma na ƙasa baki ɗaya. Kwantarola Janar na 'yan sanda ya bayyana cewa wannan zuwa takanas ta Kano domin su aka yi ta, kuma tahiya ce wadda take da alaƙa da jin kokensu da isar da sako na musamman na shugaban ƙasa mai daraja Janar Darme Abdulrahman Tchiani a gare su, da nuna godiya da farin ciki da kuma yin godiya akan abin da suka yi a shekarar da ta gabata, da kuma ƙara ce musu su ƙara ɗarma ɗamara a wannan shekarar da muke ciki ta 2026, da fatan ganin cewa ƙarshe-ƙarshen shekara an nemi batu na harkokin rashin tsaro a cikin ƙasar mu an ga ya ɓace. Wannan shine batu, wato shine muhimmin batu wanda gwamnan ya bayyana ma jami'an tsaro, kuma ya tabbatar da cewa mazaje na jami'ai wannan ba komai ba ne a wajen su, musamman ma idan aka diba kwarewar da yake akwai a tattare da su, kuma ya tabbatar da cewa gwamnati na ƙasa baki ɗaya tana alfahari da su. Ya ce shugaban ƙasa ya tashe shi takanas ta Kano domin ya zo ya gan shi, wato domin ya zo ya gansu da kuma ya nuna musu godiya a gare su, ya nuna musu godiyar shugaban ƙasa a gare su, da kuma fatan ganin cewa abin da suka yi lokacin da ya gabata ana fatan ganin za su iya lanka shi a wannan lokaci. Wato Kwantarola Janar na 'yan sanda ya tabbatar da cewa aikin samar da tsaro ba wai ya rataya ga jami'an tsaro ba ne ba, a'a, al'ummar gari ma suna da irin gudunmawar da za su ba da. Amma jami'an tsaron mu mazajen fama ne, dole ne ya kasance muna alfahari da su, kuma ya kasance duk wata yarda ta samar da tsaro baki ɗaya na ƙasa baki ɗaya mun ɗora a gare su, kuma muna fata za su sauke wannan nauyi da ya rataye a kansu. Jami'ai da fararen hula suna daga cikin wanda suke halartar wannan jawabi.
Ko kuma sauraren kira na Kwantarola Janar kamar yadda yake a sansani na jami'an tsaron da yake yada zango. Kuma isar da saƙon da yake ko muhimmin saƙo shine ya kasance suna aiki bisa gaskiya kuma suna ƙoƙarin sauke duk wani nauyi da ya rataye a kansu. Su kuma al'ummar gari wararen, wato wararen hula, ya kasance suna daga cikin wanda za su iringa labarta ma jami'an tsaro duk wani abu wanda suka gani bai kwanta musu ba, kuma su kasance masu yin aiki kafaɗa da kafaɗa da al'umma da jami'an tsaro. Wannan shine fata da Kwantarola Janar na 'yan sanda yake yi ko kuma bayyana ma jami'ai da al'ummar gari a duk inda ya da zango a cikin ƙasa ko kuma jihar ta Maraɗi. Ba jihar Maraɗi kaɗai ake wannan al'amari ba, ita ma jihar Dosso ta bayyana nata ƙoƙari, inda jihar, wato gwamna na jihar ta Doso gabaki ɗaya, shi ma ya tashi tafiya na ganin cewa ya je an yi wannan al'amari da shi a garin Lungu, wato a garin Lugu. Wannan dai tafiya ta ko kuma wato wannan gari na Lugu ya kasance ɗaya daga cikin garuruwan da ake alfahari da su a jihar ta Doso, inda ya samu tarbe na musamman ga al'ummar gari, musamman ma sarakai na gargajiya da malamai da magatakarda na gwamnati, inda aka yi babban taro a gari da kuma sa kirawo al'ummar gari gabaki ɗaya domin a yi wannan abu gabaki ɗaya a gaban idonsu. Bayan da aka saurari taken tuta na 'yan mintuna kaɗan daga cikin mahalarta taron, wato musamman ma shi gwamna, ya bayyana farin cikin shi yanda al'ummar gari, sarakan gargajiya da malamai magada annabawa, haka zalika da su wato manya-manya na daga cikin al'umma na gari da kuma sarakan gargajiya suka halarci wannan taron. Wato duk dai karatun ɗaya ne, shine ya kasance mu haɗa kai ga baki ɗayan mu 'yan ƙasa. Fatan da muke da shi a rayuwarmu ko a gabanmu a yanzu shine ya kasance mu lalubo hanyoyin da za mu ciyar da wannan ƙasashen, wato wannan ƙasar tamu gaba. Kuma manufa ɗaya rak ita ce wadda za ta ba mu wannan dama, shine mai aiki ga baki ɗayan mu a matsayin 'yan ƙasa, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shine kawai matakin da zai taimaka al'umma mu kai matakin da muke. Ba wai tsaron ƙasa sai ka ɗarma ɗamara ko ka riƙe bindiga ba. A duk inda kake, kasantuwar jinin ɗan Nijar ne a jikinka, to shikenan buƙata ta biya. Wannan yana daga cikin aiki da ya kamata mu mayar da hankali kuma mu ƙara fahimta a kai. Wannan ya sanya shugaban ƙasa yake tada tawaga a kowace jiha domin ta kasance, wato domin gwamna ya kasance ido na gwamnati, ko kuma ya kasance yana da sabo na musamman tsakanin shi da tawaga ko kuma al'ummar gari na cikin ƙauyuka, ba wai iya jiha kawai ba. Shi ne dalilin da ya sanya ake haɗa irin wannan tarurrukan domin ya kasance akwai fahimta ta musamman tsakanin shugabannai da kuma al'ummar gari gabaki ɗaya, ya kasance an zama ɗaya, wato ba tare da nuna bambanci ba. Wato kun ga irin bambancin da yake akwai tsakanin shugabannin gwamnatin CNSP da kuma shugabannin da suka gabata na demokuraɗiyya. Duk lokacin da kaga wani shugaba ko kuma wani ɗan takara ko kuma gwamna a wani ƙaramin gari, to ba shakka siyasa ce ta matso. Idan ba haka ba, babu lokacin da suke da shi da za su zo su gan ku bare ku gaya musu buƙatunku. Amma a halin yanzu idan muka kula, za mu ga duka hanyoyin da ya kamata shugabanni na gwamnatin CNSP su bi domin su ga sun samu kusanci da fahimtar juna ta kud da kud tsakaninsu da al'ummar gari, ba shakka suna yi. Matakin da suka ɗauka na farko shine ƙara ma sarakan gargajiya kima da daraja da mutunci a idon gwamnati baki ɗaya, wanda wannan zai taimaka wajen al'ummar gari wararen hula ya kasance suna fahimta ko kuma suna ganin martaba da kima na sarakan gargajiya, kuma hakan za ta ƙara ba sarakan na gargajiya matsayi da kima da daraja a idon gwamnati, wanda za su ringa kai ma gwamnati abin da ya shafi al'umma ko kuma abin da ya kamata a yi kai tsaye ga al'umma. Kuma wannan zai taimaka ita kanta sarauta ko kuma sarakan gargajiya su kasance suna da ƙarfin faɗa a shi da kuma daƙile duk wata husuma ko kuma wani abu da bai wato da bai dace ba wanda yake tasowa tsakankanin al'umma. Wannan babbar hikima ce kuma dabara ce. Wannan yana daga cikin dabaru da hikimomi na gwamnatin CNSP wajen ciyar da ƙasa baki ɗaya. Idan muka dawo jawabin na gwamnan jihar Dosso, ya tabbatar da cewa jihar Dosso tana daga cikin jihohin da ake fuskantar abubuwa marasa daɗi, amma bisa haɗin kai da yake akwai tsakanin na jami'an tsaro da kuma al'umma na jihar Maradi, an tabbatar da cewa wannan abu abu ne wanda zai kawo ƙarshe. Daga ƙarshe kuma gwamnan ya samu kyauta ta musamman daga mai martaba sarki na garin, inda aka bashi kyauta na doki wato mai kyau. A haka zalika an bashi kyaututtuka wato kamar kwari da baka daga sarkin baka. Wannan abu za mu iya cewa kyauta ce ko kuma wato wani ƙarin girma ne ko kuma wata darjantawa ce da ya samu daga al'ummar garin Lugu. Wannan kuma abu mun tabbatar da cewa yana ƙara haɗin kai da zumunci tsakankanin al'ummar Nijar daban-daban. Daga ƙarshe kuma an kammala taron da farin ciki da jin daɗi da kuma nuna son barka ga mahalarta wannan taron. Har ma daga ƙarshe wasu matasan yara suka rera waƙa domin bayyana jin daɗinsu da wannan ziyara ta musamman da gwamna ya kawo garin Lugu.
Sai kuma ƙarin haske na takaicen takaitawa ga wata sabuwar doka da gwamnatin CNSP take shirin rantaba ma hannu a wannan lokaci. Kamar yadda muka samu labari dai, a halin yanzu ana shirin gabatar da wata doka ta musamman wanda an tsara ta baki ɗaya, abin da ya rage a sanya hannu ta fara aiki a hukumance, da kuma bayyana lokacin da dokar za ta fara aiki. A matakin farko dai, kaso 5% shine kuɗin da gwamnati za ta ɗauka domin aikin gina ƙasa a duk lokacin da ka tura kuɗi daga asusunka zuwa cikin ƙasa. Hakan yana nufin duk lokacin da ka tura kuɗi wanda adadin ya kai jika 100, to gwamnati tana da jika 5 a ciki, wanda wato ko kuma mace ƙasa tana da kaso 5 daga cikin kashi 100 wanda ƙasa za ta amfana da shi. A matsayin ka na ɗan ƙasa, dole ne ya zamanto kana biyan tax. Wasu da dama daga cikin 'yan Nijar sun bayyana cewa a shekarun da suka gabata tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya yi yunkurin kafa wannan doka, sai dai al'ummar cikin ƙasa suka yi mashi bore akan shan kunnen shi, inda suka ce a yarkin shi. Sai dai kuma a halin yanzu me ya sanya gwamnati take ƙoƙarin ganin cewa ta kakaba ma mutane wannan haraji shine abin da wasu da dama daga cikin 'yan Nijar ba su fahimta ba. Shin me ya sanya hakan? Hakan yana nufin cewa gwamnatin ta rasa hanyoyin da za ta ringa samar da kuɗin shiga domin aikin gina ƙasa ne sai ta aljihun al'umma? Amsa a nan ita ce dai kowane ɗan ƙasa ya rataye haƙƙi ne wanda ya rataye a kan shi ya zamanto na biyan haraji, ba wai a ƙasar Nijar kawai ba. A duk inda ka ba a ƙasashen duniya, biyan haraji wajibi ne ga duk wani ɗan ƙasa, ko da kuwa ta wata hanya ce. Wato duka abin da zaka saya ko ka sayar akwai kasan ƙasa a ciki, domin idan burin ka ce kasuwanci ne kake yi, to idan da ba zaman lafiya ko kuma ƙasar ta shiga cikin wani yanayi, ba shakka kasuwancin da kake takama ko yunƙurin ka ga ka kafa ba zai tafi yadda kake so ba. Amma bisa taimako da karewa na ƙasa da jami'an tsaro, wannan ya sanya ka samu wannan damar. Su kuma jami'an tsaron kowane lokaci biyan su ake domin su yi aiki, na farko kenan. Na biyu kuma kayayyakin da suke amfani da su, kama daga bindigu, wasu abubuwa makamantan wannan, duk da kuɗi ake sayan su ba kyauta ba. To kenan kun ga nauyi ne wanda ya rataya akan duk wani ɗan ƙasa ya amsa kira da kuma yin abin da ya kamata ko kuma ladabi ga wannan doka. Sai dai a mataki ko kuma wasu daga cikin 'yan Nijar suna ganin matakin da ya kamata a fara ɗauka shine a fara amfani da kaso 1 ko 2 daga cikin 100, ba wai ya kasance kai tsaye an fara aiki da kaso 5% ba, wanda hakan ake gani kamar alamar zari. Sai dai kuma za ku iya bayyana naku ra'ayin akan wannan mataki da gwamnatin CNSP take ɗauka, kamar yadda Zandar TV Pentaka ta yi mana ƙarin bayani.
Domin ƙara ƙaimin tsarin da magabatan ƙasa a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani suka ƙaddamar na fargar da 'yan Nijar domin kowanne ya tashi tsaye tsayin daka ya kasance soji, jami'an tsaro, domin sadakarwa a cikin shirin ko ta kwana saboda kare ƙasar mu Nijar da kuma tabbatar mata da cikakken tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali ne. Mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ya yi wannan tattaki daga Nijar har zuwa nan ƙasa mai tsarki ta Makka saboda haɗuwa da 'yan Nijar da ke nan a ƙasar Makka domin faɗakar da su da fargar da su saboda su tashi tsaye su ba da gudunmuwarsu ta hanyar addu'o'insu da roƙon Allahnsu da sadarkarwarsu da kuma imaninsu saboda kasancewarsu a nan ƙasa mai tsarki a ɗakin Allah, inda za su kai kukan Nijar domin Allah Maɗaukakin sarki ya tsaya ma Nijar kuma ya kare ta daga dukkanin makiya na cikin gida da kuma na waje, kamar yadda ya faru a nan babban masallacin Juma'a na wannan unguwa ta Hindawiya da ke nan garin Makka, masallaci da aka fi sani da suna masallacin sadaka, inda malamai magada annabawa waɗanda ke rikiyar mai martaba Sarkin Junju da kuma waɗanda ke nan Makka suka dukufa sosai da sosai wajen karatun Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i da yawa zuwa ga ƙasarmu, kamar yadda ɗaya daga cikinsu, Malam Hamza Haruna, ya yi mana ƙarin bayani a cikin farin ciki da kuma kyaukyawar niyyar kare Nijar.
Muna nan dama muna yi, kuma sarki ya zo da al'amuran cewar ya ɗauko yauni zai gwada musu gashi muna yi, kuma ba za mu fasa ba. Inda duk ya kamata mu je a yi, za mu je a yi addu'a a wa ƙasa addu'a, Allah ka mana zaman lafiya, Allah kawo ƙasa kwanciyar hankali, Allah ya kare ƙasashenmu, Allah ya kare shugabanninmu, Allah kare ƙasashenmu daga sharrin masharranta. Mu dai buƙatar mu a wa ƙasa addu'a, Allah ka zaman lafiya, saboda mun kama turba wadda take ta ɗorewa, amma sai mun yi addu'a. Kar mu fasa kuma kar mu gudu. Ƙasa addu'a take so, a taimaka ma ƙasa da addu'a. Insha Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki magabatan nan namu. In Allah ya yi, Addu'a da dare da rana, mai ƙoƙari in ya je ɗawahi kal ya bari. Nan inuwar ɗakin Allah ce, gurin amsar roƙo ce. A roƙa da sahi, a roƙa da rana, a roƙa da dare. Bai rabuwa da kewaye ɗakin Allah, mala'iku suna yi, mu muna yi. Allah kuma ya karɓa. Allah sa mun yi asa'a. Ubangiji Allah ya kare mu. Shugabanninmu da suka ɗauko yaunin wannan na cikawa akan aikin da za su yi, to Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ba da iko, Allah sa mu cika abin da suka ɗauko mana. Mu kuma da muka ɗauki ma iya mu kuma Allah ba mu ikon iyawa. Ina godiya.
Daga bisani ɗaya daga cikin malaman da suka yi wannan ƙoƙari na wannan karatu Alƙur'ani ya yi amfani da wannan dama domin aika wannan saƙo zuwa ga duk illahirin al'ummar Nijar waɗanda suke cikin gida da kuma waɗanda suke waje da su tashi daga bacci. Matsalar barazanar da ake ma Nijar, ya ce, tana da girma sosai, kuma dole 'yan ƙasa sai sun kama jikinsu.
Sunana Shafi'u Mukhtar. Mu muna daga cikin mazauna Makka waɗanda suke Nijeriya ne. Saƙo na gajeren saƙo ne. Akwai wani abu wanda abin da ya shafi addu'a da mun gani yadda aka tsaya da addu'a ko da yaushe, masallatai da wuraren ibada ana ta yin alƙunutu, ana ta yin sakoki na Alƙur'ani. Yanzu ba wai an bari ba, amma an rage. Idan muna tunanin ƙalubalen da muka fuskanta da shine ya sa muka bari, to ni ina ganin a halin da ake ciki a yanzu ƙalubalen ƙaruwa ya yi. Kamata ya a ce ƙarawa muka yi akan abin da muke a da, ba wai mu rage ba. Amma a gaskiya an rage. Ina kira ga ita wannan majalisa mai albarka, wadda wannan mai martaba Sarkin Junjuye wanda yana daga cikin wannan majalisa, da kuma shugabanninmu masu albarka, tun daga shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine, abin da ya kai har ƙarshen mataki, wannan kiran a ƙara yi a kan shi. Da kuma mu Nigerian a duk inda muke, a gida muke, a wata ƙasa muke, wannan kiran na ayi addu'a. Wallahi ƙalubalen da yake gaban Niger da AES a yanzu ya fice wanda yake a baya. Ya fice wanda yake a baya. Yanzu muna ganin sababbin ƙalubale wanda a dama ban ma tsammanin su, ba mu san ba da su. Wannan shine saƙon da nake so a aika. Addu'a nan da aka rage a baya, a koma mu ɗauke ta kamar yadda muka ɗau sallah, ban mu da lokacin fasa ta, mu ɗauke ta mun sa ta ne har abada, kawai har lokaci yadda hali yayi.
To bayan dukkanin waɗannan addu'o'in ne, da fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana kuma ya kare ƙasar nan tamu ta Nijar, mai martaba Sarkin Junju da tawagarsa suka samu yin wata ganawa da wakilan 'yan Nijar ƙabilu daban-daban da ke nan garin Makka, inda mai martaba Sarkin Junju ya yi musu fashin baki a game da halin da ake ciki a ƙasar mu ta Nijar, tare da isar musu da saƙo na gaisuwa da kuma jinjina daga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnati, da kuma kiransu zuwa game da hankali sosai da ƙara ƙaimi a game da waɗannan addu'o'i waɗanda ba shakka mun gani mun tabbatar sun ba mu sa'a sosai da kuma ƙwarin gwiwa a cikin wannan gugurmaya da muke yi. Nasarorin da muka samu kuma mun tabbatar daga Allah suke, in ji mai martaba Sarkin Junju a wannan ganawar da ya yi. To bayan haka ne tawagar ta mai martaba Sarkin Junju ta wuce zuwa gidan ɗai daga cikin manya-manyan dattijai na waɗannan 'yan Nijar da ke nan ƙasar Makka, inda aka je gaisuwa ta ban girma zuwa gidan Malam Sabat Muhammad Latijo, kuma ga irin jawabin da ya mayar masa da shi.
Ai mu ba mu ƙi ba yaran mu ma nan su tafi su sajjala soja dan a kwaci ƙasa, dan a kwaci kai. Na nan ɗin ma ba mu ƙi ba su tafi su je su taimaka dan a samu kai. Don wannan ba da ‘yanci wancan da aka yi na farko ba a samu ‘yancin ba, yanzu ne aka samu ‘yanci. Yanzu ne ake kan turba kuma an samu ‘yancin kuma ana ta kokowa a kama ƙarfi sosai. To wannan tsari da kuka yi shi, Allah Ubangiji ya tuma muku da alheri. Allah ya cika muku da kyakkyawar niyyar ku. To muna roƙon Allah insha Allah. Kuma karatun Qur'ani wannan muna yi kullum sai mun yi sauka. Kullum. Akwai wanda muke waza kullum sai mun yi sauka, kuma akwai wanda muke yin ta sanawiya. Kowane shahar mu yi kitab. Aka zaman lafiya. Eh, kuma duk wanda zai ƙulla mugun sharri ga Nijar ta kare kanshi.
To kamar haka ne dai aka kammala wannan zagaye na farko na wannan taron addu'o'i da kuma karatun Alkur'ani mai girma a nan ƙasar Makka, inda mai martaba Sarkin Junju ya zo takanas saboda kiran 'yan Nijar su tashi ga baki ɗaya a mai da al'amari ga Allah, a roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara akan maƙiyanmu kuma.
Ya tabbatar da Nijar akan wannan sabon tsari na gina Nijar sabuwa, wanda ba shakka zai faranta ran 'yan Nijar kuma ya kyautata halin rayuwarsu.